Da fatan ina magana da Sani MC.
Insha Allah, kana magana da Sani MC.
Sani MC, mun ganka a YouTube kana ƙoƙarin tuna Pastor Muhammad Muhammad asiri.
Haka ne, Pastor Muhammad Muhammad, ko kace awali jika ladi ko kace salon ladi. Haka ne, insha Allah.
Masha
Ko ba kana ji, ba ma ƙoƙarin tana mishi asiri da muke ba. Muna gaya mu duniya gaskiya ne, a gaskiyar labarin, saboda kowa ya san shi. Ka gane? Yawa.
Masha Allah, to har kana faɗar cewa ka san shi ɗan ƙasar Nijar ne kuma ɗan garin ku ne, haka ne?
Haka ne, ƙwarai ko. Awalin ladi ko kace salon ladi, tunda ya saba kai suna Pastor Muhammad Muhammad. Dan garinmu ne, dan uwanmu ne, kuma abokinmu ne, duk da cewa ɗan girma mu haka da kaɗan, a makaranta dai muka karatu da shi kenan. Kau ka san dole in fito in ce ɗan garinmu ne, kuma na san shi, na san asalin shi, na san tarihin shi. Sunan mahaifiyar shi ana ci masa, sunan mahaifin shi Malam Mamman, malamin addinin Musulunci ne. Shi kuma sunan shi Lawali, ko kuma kira shi da wawan ladi ko kuma sallan ladi. Mu haka muka san shi. Amma yanzu bayan ya tafi, ya je ya tsallaka wata ƙasa, kuma sai muka ji ya canza maka shi suna, wai har yake kiran kanshi da sunan Muhammad Muhammad. To ni gaskiya lokacin da na samu labarin, abin ya bani mamaki.
Iko Allah. To Sani MC, ko me yasa kake son a san cewa Pastor Muhammad Muhammad ɗan Nijar ne?
Yawa, to abin da nake so a san Muhammad Muhammad ɗan Nijar ne, ka san a cikin Najeriya a can ne ya kafa sansanin shi, yake gaya musu cewa shi ɗan Jos ne. Sun ba shi girma sosai saboda suna ɗaukar shi cewa ɗan ƙasa ne. To dalilin da sa nake so a san cewa ba ɗan ƙasar Najeriya ba ne ba, ɗan Nijar ne. Idan aka san cewa ɗan Nijar ne, to ba za a bari ya tara fitinar da yake son ya tara a can ba.
Masha Allah.
Ka gane, dole kenan a Najeriya za su gane cewa ya zo ne don ya tara fitina, da haka su kore shi daga ƙasar Najeriya ya dawo ƙasar shi. To mun ya isa ya zo ne cikin ƙasar Nijar ya yi wannan.
Masha Allah.
Yawwa, to shi ne.
To Sani MC, Pastor Muhammad Muhammad ya gaya wa duniya cewa baya da alaƙa da addini kwata-kwata.
Wallahi tallahi ƙarya yake. Pastor Muhammad Muhammad komai nashi na addinin Musulunci ne. Ya taso ya karatu, ya yi komai da komai a makaranta ne muka karatu da shi har ya sauke Alƙur'ani. Sannan da shi muke zuwa maulidi, ko ina komai da shi muke yi. Duka a cikin 'yan shekarun nan ne ya shiga Kiristanci, kuma neman kuɗi ne ya kiya mishi. Ya rasa abin da zai yi ne, ya buga ta ne, ya buga ta na abin shiru. Sai aka dafa mishi su 'yan kuɗi. Kawai shi kenan sai ya dai koma a cikin Kirista. A cikin Kiristan ma ya zan ɗan banza, ɗan iska. Wannan shi ne.
Iko Allah. To Sani MC, Pastor Muhammad Muhammad an ce yana da karatu Alƙur'ani, haka ne kenan?
Haka ne, Pastor Muhammad Muhammad an ce shi, amma ni na kiran shi da salon ladi ko an ce wawan ladi. Yana karatu Alƙur'ani sosai saboda Allah ya mishi basira ta in ya karanta abu kwana 2 to yakan haddace wannan abun. Dan kusan ma ya kusa haddace Alƙur'ani kafin ya baro garin mai shiga Najeriya. Lalle haka ne.
To Sani MC, dawa dawa kake so su san da wannan labari?
To alhamdulillah, ni wanda ke son wannan labari babu kamar irin su Baban Chinedu. Ba dan komai saboda su ne suke yaƙi da su Kiristocin. Ai duka abin da ya ja wannan zage-zagen, ai magana Baban Chinedu da ya fito ya tare su da hujja, ya ba su hujjoji, ya ce idan suna da abin da za su kare kansu su fito su kare kansu. Kuma suka kasa kawo hujjoji, sai suna fitowa da zage-zage da sauransu. A lokacin nan na shi mai gidan shi Salon Ladi din, wawan Ladi, Pastor Muhammad Muhammad kenan. Lokacin mai gidan shi Azama Azama ya je ke ta ɓatanci yana zagin musulmi da sauransu. A ranar da ya ɓatanci na ƙarshe ya ce duk idan Allah ya isa to ya ɗauki ran shi da sauransu. A ranar ya tafo daga inda ya je wajen wannan da ɗin, kafin ya kai garin su Allah ya mishi cikawa, mota shi ta yi buji-buji da shi ya mutu. To shi kuma a wani lokacin da shi kuma Pastor Muhammad Muhammad sallallahu da kenan ya fito yake son ya nuna shi ma idan ya isa to aka shiga nan kenan bai yarda Allah ba.
Iko Allah.
Wannan shi ne.
To a yanzu kana tunanin saƙonka ya je ne ga waɗanda kake son su je, cewa ga su Baban Chinedu?
Sako ya je, wallahi sako ya je, saboda duk wani mutum wanda yake da channel ko in ce yake harkar social media ya ga sako na, na rubuta a comment section, na yi posting, kuma na yi bidiyo da kaina, sannan na kira wanda ya kamata a ce na kira. Kaga daga cikin shahararrun mutane da kira, farko na kira Aminu J Town, na gaya mishi wannan labari. Na kira shi Baban Chinedu, na gaya mishi wannan labari, ka gane. Sannan kuma again na sake na kira Adis Fulani, na tura mishi wannan labari. Duk wani mutum da yake da wata addini, akwai wata tasha tana na wata ke yada addinin Musulunci, ana ce mata al ita ma na tura da wannan labari kuma ya je, kuma na tabbatar da sun karanta.
Ai inda kana bibiyar lamarin ma za ka ga kowane an cikin za an bayyana cewa ɗan Nijar ne, a cikin Nijar ɗin ma ɗan gadan bane.
Masha Allah.
Duk wanda yake bi wannan labari ya san an riga an tuna ma Lawalin Ladi ko in ce Wawan Ladi asiri. Shi Awalin Ladi, Ladin ko kakashi ce ba mamashi bace ba. Ita ta riƙe shi, to Ladi zai riƙe shi. Kana tare ni aiko?
Ina tare da kai, Sani.
Ladi ta riƙe shi, ka gane, ya musguna mata kusan ma da bakin cikin ta bar duniya. Mutum ne wanda tun yana ƙarami ta ɗauko shi, mahaifiyar shi lokacin da tsine mishi albarka ta koro shi, ita ka kashi ta riƙe shi take ba shi abinci. A yadda tarihi yake zo mana, bawan Allah nan idan Ladi ta dafa abinci ta bashi, idan ya ce ƙoshi sai ya zuba fitsari a ciki ko ya kashi a ciki saboda kowa ya ci. Haka yake ma mahaifiyar shi ta tsine kimshi kuma ya dawo a nan. Ladi da kanta wata take cewa, "Lawali, Allah kaɗai ya sa abin da za ka shukawa nan gaba." Kuma ka ƙarshe ga nan yanzu abin da zai kuma kai abin da ya baka mamaki, na haɗu da shi Lawalin a Demil Dinaf shekara ta 2019. Ni da shi mun shiga mota ɗaya mun ka tafi Kano. Maimakon ya ce min suna ni Muhammad Muhammad, na kira shi da suna Awali kuma ya karɓa.
Sako za ka tura da mutanen Nijar da mutanen Najeriya gabaki ɗaya da shi kuma Fasto Muhammad Muhammad?
Yau wato ni kuma saƙon da dama nake son aika wa mutanen Najeriya da Nijar da kuma shi Fasto Muhammad Muhammad, wato Salola da kenan. Na farko zan fara da mutanen Najeriya, ka gane?
Na'am.
Su da suke barin kowanne ƙazami ya tashi ya zo sai ya kafa sansanin shi, ya zagi wanda yake so, ya haɗa husuma irin yadda ya ga dama. To wannan saƙon nake son isar gare su, ya kamata su riƙa taka tsantsan irin wannan mutane. Su gane cewa bakon haure bai kamata a ce ya zo ya tada husuma ba, saboda shi ba mai addini bane ba. Shi burin shi ya tada fitina. Kaga na farko inda ya shammaci mutane yanzu in kace zaka zagi Wawan Ladi, ka zaka zagi Kiristoci saboda shi, wallahi ko a jikin shi ba zai ji zafi, dama shi ba kiristan kirki bane ba. In kace kuma ka zagi musulmi saboda shi, kuma har yanzu cikin ku ta yi ba ta yadda zaka yaka shi saboda ɗan iska ne, sakare ne. To sannan saƙon da kisan aka yi mutanen Nijar su kuma, duk sadda aka ce Najeriya ta gane ta yi azanci sun koro shi sun dawo kasan mu, yana zakkuwa dama wasu suna kishin kishin cewa yana Niyami, matar shi ma tana Niyami. To mutanen Niyami zabar ma su suke da mugunyar zuciya, da Allah su neme shi su yanke mana shi, idan ba za su iya yanke shi ba to mu kuma su muka mana shi mu yanke shi da kanmu, ka gane? Sannan shi kuma ina son in gargaɗe shi idan ya ji ni, na san ma zai ji ni, shi Fasto Muhammad Muhammad sallallahu da kenan, ya kiyaye rayuwa dukkan, ya bar ganin duk wannan abin yake saboda neman kuɗi. An yi wanda suka fi shi iskanci kuma sun koma an shafe tarihi suka ba wasu, haka ya kiyaye rayuwa. Kuma wallahi ko mu daɗe ko mu jima zai gane bai da wayo Lawali.
Masha Allah, to Sani MC, mun gode da ka bamu lokacin ka.
To ni ma ina godiya sosai.